Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin mai suna Dima na marubuciya Zara A. Alƙali, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da aka ɗora sabon littafi. Tana buƙatar ganin farin cikin yaranta a bayyane don ta daɗe da sanin cewa suna son ganin ƙannensu, suna son su yi wasa da su, kamar yadda kowa yake mu'amala da ɗan uwansa. Zaune suke a wani ɗan ƙaramin tabarma a gaban wani bukka. Isa, gobe ne fa ɗaurin aurenmu. A gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Kallonta wanda ta kira da Isa yayi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Tabbas nima ina cikin farin ciki sosai. Bibalo, ban yi tunanin cewa Baffa zai bani ke ba. Na yi tunanin ko na ce zan yi aure babu mai bani 'yarsa, sai ga shi Baffa ya bani ke. Tabbas babu abin da zan iya biyansa da shi illa in riƙe ki bisa amana. Murmushi Bibalo ta yi, duk da cewa mu 'yan ƙauye ne kuma ƙauyen ma ƙarami irin wannan kuma a cikin daji. Ba a bainar nasu ba. Muna da sani daidai gwargwado, domin Ilu ɗan gidan mai gari ya yi karatu sosai ta fannin boko da addini. Shi ya sa ba mu sha wahala ba. Bayan da ya dawo daga birni sai ya buɗe mana ƙaramar makaranta inda yake koyar da mu daga cikin abin da ya koyo. Ta faɗa cike da alfaharin Ilu shi ne malaminta. Tani da Hansai ne suka shigo suna ƙwala mata kira. Da sauri ta ce mishi bari su je su dawo. A bakin ƙofar madafin ta same su sannan suka fita zuwa gurin Marka mai gyaran jiki. Tun satin da ya wuce suka fara sai yau za su gama don gobe ɗaurin aurenta da ɗan binni. Sun zauna suna zuwa aka fara yi mata nata, sai da aka gama ta ja gefe tana tunanin ɗan binni. Yanzu kimanin shekaru 2 da wata 6 kenan Baffa ya tsince shi a cikin ruwa. Sosai ya galabaita don da ƙyar aka shawo kansa, sai da ya wata 2 ya samu dawowa hayyacinsa. Sai dai kuma ya manta ko shi waye, ba zai iya ma tuna komai ba. A haka Baffa ya riƙe sa har zuwa wannan lokacin da za su yi aure. Sosai ɗan birni yake son ta, ita ma tana matuƙar son shi. Hakan ya sa Baffa ya amince da aurensu tunda duk suna ƙaunar juna. Sai yamma likis suka gama gyaran jikin tare da lallen gargajiya da kuma na zamani. Kowa ta fito shar da ita, ba ma kamar amarya Bibalo. Kasancewarta fara amma ba can ba, sai dai haskenta mai kyau ne kuma daidai misali. Tana da kyau daidai gwargwado domin babu abin kushewa a tare da ita. Siririya ce mai kyan diri, sai dai ba ta da cikar ƙirji, haka kuma tana da yalwar gashi kasancewarsu Fulanin usuli. Tana shiga gida ta samu har an fara cika. 'Yan uwansu da ke wasu rugan duk sun ƙaraso. Cikin sa'anninta ta shiga suna ta hira ana yaba kyawun da ta yi. Ita kuwa sai murna take yi. Burinta bai wuce ɗan binni ya yi tozali da ita ba, don ta san dole zai yaba har da tukuici ma zai bayar. Allah-Allah take gari ya waye a ɗaura musu aure ko za ta samu sukunin kasancewa da abin begenta zama na har abada. Wai samun guri tusan asuba. Su Baba ke an ƙaro sababbin salo wanda sabuwar amaryarsa da ya yi mai suna Safara ta gindaya. Sati 2 kenan da aka yi auren Safara. 'Yar bariki ce sananniya kuma ba komai ya kawo ta gidan ba sai ta nanike.
Kuɗin Baba K saboda yanzu arzikinsa ƙara haɓaka yake. Ya rufe wannan shagon ya buɗe wani babba a kasuwa inda ƙanin amarya yake kula masa da shagon. Kamar kullum suna layin karɓar abincin sayarwa wanda yanzu Safara ce ke siyarwa. Duk da cewa iya kuɗinka iya shagalinka ne, amma yanzu wani irin zubawar wulaƙanci ake musu wanda yake ci musu rai sosai da sosai. Har gwara lokacin da Baba K yake sayarwa, komai cikin sauƙi, amma wannan matar duk ta sa sun muzanta a gidan mijinsu. Bayan an gama rabiyar abincin sayarwar suna zaune a falo suna ci don kawai kar yunwa ya lahanta su. Yakwala ce ta ce, gaskiya dole ne mu haɗa wasu 'yan kadarorinmu mu sayar mu fara wani sana'ar. Don muna ji muna gani kuɗin hannunmu za su ƙare mu rasa na siyan abinci. Tunda kun ga ko yaran nan sun kawo mana ba bari yake yi ba, sai ya ɗauke ya kai shagonsa. Wasu kuma ya ajiye a gurin matarsa Gwaggo Furera. Gwaggo Fulera ce ta ce, kina da gaskiya sosai, dole ne mu tashi tsaye, musamman abin da ya dace kafin mu zo muna kukan yunwa, don matar nan ba imani ne da ita ba. Mama Kodi da ta zuba tagumi ne ta amshe tana cewa, ko da za mu yi sana'a sai dai ya zama a ɓoye kar shi ko matarsa su sani. Za mu iya ba wa su Khalil su kula mana da shi ko da a cikin kasuwa ne, sai mu buɗe ƙaramin shago ko ya kuka ce, tunda akwai 'yan kuɗaɗen da yaran nan suke ba mu. Kun ga sai mu haɗa tare da sayar da wasu kadarorinmu domin a samu a zuba kaya masu ɗan yawa da amfani. Sosai suka yi na'am da shawaran da ta bayar. Haka suka ci gaba da tattaunawa har zuwa lokacin sallar azahar suka watse domin gabatar da sallah. Za ku yi shiru ko sai na dake ku? Na faɗa ina zare musu ido. Kallo na suka yi sannan suka fashe da kuka a tare. A harzuƙe na tashi ina neman bulala. Ai da gudu suka fice a ɗakin suna ƙara sautin kukan nasu. Kawai ina karatu amma na kasa gane komai don surutun da suke yi wanda ba komai ma ake ganewa ba. Sau uku kenan ina cewa su yi shiru amma sai sun ga hankalina ya koma kan karatu za su ci gaba da ɗan ƙaramin tsaki na ja kafin na ci gaba da karatuna a nutse. Bayan na gama na gyara inda suka ɓata saboda yau Hindatu ba ta da lafiya. Na ce ta huta. Ina gamawa na ciro wannan ƙaramin laptop bag ɗin da ya bari a gurina. Yau dai ina sha'awar ganin abubuwan ciki. Bayan na rufo ƙofar ɗakin na dawo na baje a kan gado. Wallet ɗinsa na ajiye a gefe sannan na buɗe jakar. Laptop ɗin na ciro. Bayan na buɗe na ga akwai password. Nazari na fara yi akan abin da ya dace in rubuta. Can na tuno da sunan da na ji yana ta maimaitawa. Jidda. Na saka ina tunanin ko ita wace ce a gurinsa. Sai dai bai buɗe ba. Na gwada style ɗin rubuta sunan da yawa amma ya ƙi. Ƙarshe dai na sa Jidda Sufyan wanda ina rubutawa zuciyata na zafi. Ina danna enter kuwa ya buɗe. Wani hawaye masu ɗumi ne suka zubo min. Ganin hoton wata kyakkyawar mace wadda ko shi Sufyan ɗin bai isa ya nuna mata kyau ba. Su huɗu ne a hoton da shi da ita da yara biyu kyawawa masu kama da shi kuma masu kama da Ummita. Kamar an tsaga kara. Matarsa ce ashe. Shi kenan na kaɗe. Haka na dinga maimaitawa. Kashe laptop ɗin na yi kawai na mayar da komai ma'ajiyarsa. Kuka na fashe da shi, Jidda na maimaita. Yana da mata kamar ta me zai yi da ni? Shi kansa ta ƙere su a kyau balle su ni wanda idan na jera da su sai dai a ce min 'yar aikinsu. Ba wai na raina irin nawa tsarin ba ne, tabbas ba za a ce min mummuna ba, amma kuma ba na sahun kyawawa, sai dai a ce min ina tsaka-tsakiya. Duk da cewa ina da jiki amma ina da ƙira mai kyau kuma mai ban sha'awa. Gashinta na tuno mace kamar ɗiyar Larabawa, ƙila ta haɗa jini da Shuwa Arab, ni kuwa gashin ba wani can ba ne, amma dai yana fakin mai kyau kuma yana da cika da duhu. Kai ba fa zan iya haɗa kaina da ita ba domin Ba kowace mace ce ke samun tsarin matar ba. Tana da cikar ƙirji da diri sosai, wanda ni ban kai ta ba. Kuma ita ba siririya ba ce kuma ba mai ƙiba ba. Sannan da alamu ba ta da tsawo sosai. Tsaki na ja da tashi na shiga banɗaki na ɗauro alwala na tada sallah ko zan ji sauƙi a raina. Ina idarwa na ɗauki Alƙur'ani, waraka ga dukkan damuwa. Sai gashi na samu nutsuwa na shiga wata sabgar, amma fa tunanin cewa mijina na da mata ya tsaya min a rai. Lallai ina ruwa. Gaba ɗaya ranar kawai dai gani nan gani nan ne. Sai dai kuma wani abu da na tuna shi ne ya sanyaya min zuciya. Kowace mace dai mace ce, sai dai kowacce da irin nata baiwar. Kuma wacce ta san kanta ita ce a gaba. Ba wai ina nufin wani abu na daban ba ne, duk kyau ko rashin kyau macen kyau zuciyarta shine ke riƙe mata gidanta tare da duk wanda take mu'amala da su. Bana so in karaya saboda ganin wacece kishiyata, domin ni ma ban san wane irin baiwa Allah ya min ba. Duk da cewa ba a shaidar ɗan adam wani lokacin, amma daga ganin yanayinta na fahimci cewa za ta yi sauƙin kai, amma lokaci shi zai fahimtar da ni komai. Zan so a ce mutuniyar kirki ce domin mu yi zama na gaskiya da gaskiya. Kuma zan so a ce mijinmu ya kasance mutum mai adalci da sanin ya kamata, wanda zai iya riƙe gidansa ta hanyar nuna wa kowacce ita sarauniya ce, kuma ta hanyar nuna wa kowacce da ita da rayuwarta duk ɗaya suke a zuciyarsa. Ta hanyar ne zai nuna wa kowacce tana da muhimmanci a gare sa. Kuma sai a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da sassautowar kishi daga zukata. Gidan mata huɗu na taso. Duk da cewa su ma mata ne kuma suna da kishi, amma na fahimci cewa suna da kyakkyawar zuciya, domin duk yanda suka kai ga nuna ba sa son junansu, musamman ma Mama Ƙudi da suka ƙi tun farkon aurenta da Baba Ke. Idan da a ce abu mara daɗi zai same ta to suna tare da ita. Kowacce ma idan abu mara daɗi ya same ta suna tare da junansu, suna jajantawa. Ga misali nan, Inna Suwaiba ita da ba ita ta haife ni ba ta tsaya min kuma ta amince a bakin aurenta. Da a ce ba ta da kyan zuciya babu abin da zai sa ta zauna da ni. Kishi halitta ce wanda yake tare da kowace mace kuma yake tare da kowane namiji, sai dai muna fatan Allah ya sa namu ya zamo mai kyau ta yanda ba za mu iya cutar da wani ba. Ba a raba mutum da kishin abin da yake so, sai dai kuma mutum na iya daurewa ya kai zuciyarsa nesa ta yanda zai samu nutsuwa kuma ya sama wa wasu su ma nutsuwa. Zama da kishiya sai an kai zuciya nesa, domin wata duk yanda za ta tunzura ki sai ta yi, wata kuma fatanta duk a zauna lafiya, amma wata ita dai ta zauna lafiya amma kowa ya rasa kwanciyar hankali. Ni ba zan ce ma an yi min ba daidai ba, don ban san ban da kishi ba tunda komai ma na a daidai ya tafi ba. Ita matarsa ce ma zan ce an yi mata ba daidai ba, sai dai ta ga kishiya daga sama. Bana kuma fatan in zama mai son kai da yawa. Ina fatan Allah da ya haɗa ya daidaita tsakaninmu tare da haɗe kanmu da na 'ya'yanmu idan lokacin haɗuwar tamu ya yi. Tun da na tashi yau nake jin faɗuwar gaba, ga wani irin bugawar zuciya da ke damuna, ga zazzaɓi duk ni kaɗai. To me ke shirin faruwa ne haka? Na yi wa kaina tambaya, tabbas akwai wani abu da ke faruwa wanda ya danganci rayuwata. Lafiya kuwa, me ke damunki? Kisma ta faɗa tana ƙarasowa kan gadon. Hannunta ta kai ta taɓa wuyana da goshina, duk ta ji zafi raɗau. Ba ki da lafiya fa, kin ji jikinki kuwa? In haɗa miki ruwa ki yi wanka sai mu je asibiti, ta faɗa tare da shiga toilet ɗin. Mintuna kaɗan dai sannan ta fito ta taimaka min na ɗaura towel, sannan na shiga na yi wanka. Ban wani daɗe ba saboda rashin ƙarfin jiki, don ma ruwan ɗumi ya min daɗi.
Bayan na fito na samu har ta fito min da kaya, doguwar riga mai dogon hannu. Da ƙyar na iya fesa body spray, ko mai na kasa shafawa, kawai na sa inners sannan na saka doguwar riga. Turare ma Kisma ce ta taya ni fesawa. A falo muka samu su Alhaja, lafiya me ke damunki? Duk suka faɗa a tare bayan ta musu bayani cewa zazzaɓi ne kuma asibiti za mu je. Sai suka mana fatan samun lafiya, sannan mijin Alhaja ya ba mu kuɗi masu ɗan yawa wai mu yi amfani da shi. A waje muka samu direba yana jiran mu, babu wani ɓata lokaci muka kama hanyar asibiti. Kamar dai koyaushe asibitin ba a raba shi da tarin jama'a. Kasancewar saurayin Kisma yana duty ɗin safe, sai komai ya mana sauƙi. Ba mu bi layi ba don ya fito da kansa a gurin nurses ɗin suka mana abubuwan da ya dace, sannan ya karɓi folder ɗina muka wuce, tare da yawan mutane sun ji haushi domin tun safe suke gurin amma ko gamawa da nurses ɗin ba su yi ba, balle a ce an kai folder ɗinsu har su saka ran ganin likita. Domin wanda suka samu da ma ire-irenmu duk sun shige sun bar su, da wanda suka san nurses da wanda suka san doctors da wanda suka san matron. Duk dai wanda suke da connection da manya da ƙananun ma'aikata. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu rinƙa adalci a duk inda muka tsinci kanmu. Ku rinƙa bin komai yanda ya zo, ba wai mu rinƙa juya shi ba. Wallahi idan wani ya yafe, wani ba zai yafe ba. Haka kuma bakin wani guba ne. Sai ka ga ka kasa samun ci gaba ko nasarar da kake buƙata. Idan da za ka bincika sai ka ga is all due to irin wannan ƙananun laifukan da ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Akwai emergency case wanda ba sai an san ka ba, da an ga yanayinka za a fara taimaka maka. Amma wanda zai iya jira ya daure ya rinƙa yi. Abu tsakani da Allah, don kowa na da nashi uzurin a rayuwa, a kuma ko'ina Allah ya ajiye mu. Mu yi ƙoƙarin kwatanta adalci. Ba mu wani jima ba muka fito, mun yi running wasu test wanda za mu karɓa a ranar muka jira. Sauran kuma sai washegari. Abin ma ya zo da sauƙi, ba sai mun dawo ba. Ya ce zai karɓo ya kawo mana, sai ya mun bayanin duk abin da ya dace. Wasu magunguna kawai muka siya muka wuce. A mota nake cewa, "Kisma, ba mu kyauta ba fa, mun je mun samu mutane amma saboda mu muna da yanda za mu yi, gashi har mun gama mun fito, su kuma ko oho." Ɗaura fuska ta yi alamun haushi ta ji kenan. Ni kuma ban fasa magana ba sai da na faɗa mata rashin jin daɗin abin da muka aikata. Duk da cewa ina jin jiki amma da yawa ƙila sun fi ni. Amma ba su da mafita, ƙarshe ma earpiece ta saka ta ƙyale ni. Murmushi kawai ne na kwanta a jikin kujerar motar har muka isa gida. Sai a lokacin ta kula ni ta taimaka min muka shiga cikin gida. Lokacin sallar azahar ya yi da alamu, shi ya sa muka taras ba kowa a falon sai su Ummita suna wasa. Amma ana ta cin zalinta. Idan ta yi ihu sai ta yi shiru. Idan ta samu dama sai ta gantsara musu cizon da sai haƙoranta ya fito, daga nan sai ta sulale ta gudu. Idan kuma suka kama ta, gashinta shi zai yi bayani ranar. As usual hakan ne ya faru, ta samu dama ta aikata abin da take so. Ta gudo ɗaki, ina shan tea ta faɗo kan gadon tana zara ido alamun rashin gaskiya. "Ke, me hakan wai?" Na tambaya ina kallon yanayinta. Dama fuska ta yi tana shirin yin kuka. Ita dai kuka baya mata wuya, asaran hawaye kamar a kanta aka sauke. Kuma tana yi tana lashe hawayen. Ni dai ba haka nake ba. Sai dai idan wani a cikin dangin babansu ta biyu. Idan kika mun kuka sai na zane ki. Sai ki yi mai dalili. Da sauri ta haɗiye kukan ta ƙara matsowa kusa da ni tana ƙoƙarin tana kallon ƙofa. Ban ce mata komai ba har na gama na sha magani. Alwala ma da zan shiga ban ɗaki bi na tai, sai da Hindatu ta ɗauke ta suka fita. Ina idar da sallah na kwanta don hutawa, duk da cewa har yanzu jikina da zafi. Babban damuwa ta faɗuwar gaban da ke damuna.
Na san dai hakan na yawan faruwa da ni ne idan har wani abu da zai samu wani na kusa da ni ko kuma na abin ya riga ya faru. Ganin na kasa samun sukuni ya sa na samu Alhaja ta kira gida ta ji ko lafiya lau, sai dai ɓatanmu shi ne kawai damuwar. Ɗaki na koma na kwanta ina 'yan addu'o'i a zuciyata, idan ba gidanmu ba kenan mijina ne wani abu yake faruwa da shi. Tunanin hakan ne ya ƙara min tashin hankali, nan da nan zazzaɓi ya sake ƙaruwa a jikina ya koma kamar garwashi, har dare jikina ya ƙi daɗi. Sai da aka ɗaura min drip sannan na samu barci. Yaran kuwa ashe kuka suke yi don ganina a kwance babu lafiya. Da ƙyar Hindatu da Kisma suka rarrashe su, suka samu suka yi bacci, amma sai ajiyar zuciya suke. Ni kam barci ne ya ɗauke ni sosai, amma mafarke-mafarken da na yi su ne ba su min daɗi ba. Sufiyan ɗina ne tare da wata macen bayan Jidda. Jama'a ne da yawa a cikin masallaci da ke cikin ƙaramin ƙauyen da ke cikin forest wanda yake hanyar Jos. Mutane sai fitowa suke suna musabaha da ango tare da taya shi murnar aure. Sosai yake farin cikin auren Bibalo, domin yarinya ce mai hankali da tarbiyya wadda mazan garin kowa yake fatan ta kasance matarsa, amma sai Allah ya sa shi ne mijinta. Fara'a sosai ke bayyane a saman fuskarsa. A haka har aka soma watsewa, ango da abokansa suka nufi gidansu amarya domin su kwashi gaisuwa. Amarya ta yi kyau matuƙa a cikin atamfa riga da zani, ta sha ɗauri mai kyau. Haka kwalliya daidai misali, sosai kowa yake yaba kyan da ta yi, ita kuwa babu abin da yake ranta kamar ta ga ɗan birni. So take ya zo ya yaba kwalliyar da kansa, hakan zai fi sanyaya mata zuciyarta. Tana cikin tunanin aka yi sanarwar ga ango da abokansa. Wani irin daɗi ta ji a ranta kamar ta yi tsalle ta je ta shige jikinsa, ita kam Allah ya gani tana son ɗan birni sosai da sosai. Ƙawayenta ne suka gyara mata lulluɓi sannan suka riƙo hannunta suka fito tare. Direct gurin ango da abokansa suka je, inda aka yi ta ɗaukan hoto, su kuma ango da amarya sai satar kallon juna suke yi har aka gama aka watse. Kasancewar gidanta na bayan gidan Baffa shi ya sa ba a kai ta da wuri ba sai bayan da aka yi sallar magariba. Sosai ta yi kuka duk da cewa ga gida ga gida. Babban abin da ya sa ta kukan nasihar da iyayenta da kuma gwaggwanninta suka mata shine ya tsinke mata da zuciya. Ta fahimci cewa aure ma yaƙi ne na mata wanda sai ka yi haƙuri ka kau da kai kuma ka kai zuciyarka nesa sannan za ka samu salama tare da nutsuwar zuciya. Domin ba wai daɗin cikin auren za ka fuskanta kawai ba, har da rashin daɗi da kuma wasu jarrabawa da zai iya riskar ka. Sosai suka mata nasiha mai sanyaya zukata, mai sa zuciya ta rusuna kuma ta tuna da cewa zaman duniyar kanta ma ibada ne shine a kan gaba, balle kuma zaman aure wanda yake ɗauke da taken aure ibada. A haka har aka kai ta gidanta tana kuka tare da sanyawa a ranta cewa ibada shine abin da ya kai ta, kuma za ta yi ƙoƙari gurin kare martaba da mutuncin gidansu ta hanyar yin biyayya tare da kiyaye ayyukan da na sani. Bayan sallar isha'i ango da abokansa suka iso. Aka yi duk wata al'ada da aka saba sannan suka tafi suka bar amarya da angonta suna masu yi musu fatan alkhairi a cikin rayuwar aurensu. Duka-duka a nan zan dasa aya, mu haɗu a shiri na gaba.